Allah kar ya bayyana shi cikin aminci. Allah ya sa Haidar yana cikin masifar da sai ya gwammaci mutuwa da rayuwa.
Dan Allah ku yi haƙuri ku kwance ni. Ban san mene muku ba.
Kwance shi. Ko a yanayin tsoro, Haidar kyakkyawa ne.
Haidar yana miki daɗin baki ne, yana son ki.
Ikon sarrafa igiyar aure na a hannunsa take.
Ni kenan ba ni da iko akan ki a matsayina na uwarki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Saboda gani shedaniya ko?
Bai zo asibiti ya duba ki ba?
Eh, bai zo ba.
You see?
Ni daman yaron nan tun farko bai kwanta min a raina.
Ina matuƙar mamakin yadda aka yi na zama zaɓinki.
Ba dan duhun dare ba, babu wanda zai san hasken tauraro.
Ta ji maganar hikima daga bakin mace mai hikima. Idan ban fita na je na nemo mana ba, za mu ci kuma me za mu sha?
Sai mu ci haƙuri sannan mu kora da tawakkali.
Ina son ki, matata.
To ni ma ina son ka.
Ka auri Fatima da Fatima duka a rana ɗaya. Kuma daman can akwai igiyar auren Balaraba wacce ta haihu ta rasu a wurin haihuwa a asibitin da na sa aka ɗauko ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masifa ake wannan kirarin.
Me yasa kike so ki bani kuɗi?
Saboda ina so ka aure ni. Ka rubuta duk adadin kuɗin da kake so. Ka nemi aure na, a ɗaura mana aure da kai daga nan zuwa gobe ko jibi. Na yarda zan zauna da matanka.
Amaryar lalle amarya.